بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda duka muka haɗu a wannan ainihin abin nan masallaci saboda shi. Muna roƙon shi da sunayen shi kyawawa da sufofin shi maɗaukaka, muna tawassuli da waɗannan karatuttuka da aka yi na Ƙur'ani da wa'azozi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure da muka tattaro don yin walima saboda ainihin abin nan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima. Kuma muna son mu ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba su zaman lafiya da lumana da kwanciyar hankali. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, baƙinmu da muka gayyata, duk da sun yi tafiye-tafiye sun gaji, amma suka amsa mana wannan gayyata domin su zo su tunatar da mu, su ƙara ainihin abin nan faɗakar da mu ni'imomin da Allah Maɗaukaki ya yi mana, mu ainihin riƙa tunawa da su, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya saka muku da jannatul firdaus. Kamar yadda kuka zo lafiya, Allah shi mai da ku lafiya. ‘Yan uwa da muka gayyata kuma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan zama da sauraro da aka yi ya zama sanadiyar samun jannatul firdaus. Shi ango da amarya, Allah shi ƙara musu albarka, kuma Allah ya ƙara shiryar da su da ainihin ‘yan uwansu baki ɗaya, ya ƙara aza su bisa tafarki madaidaici, su zama mutanen ƙwarai, matasa na ƙwarai waɗanda suke abin koyi. ‘Yan uwa musulmi, ku saurara da kyau. Wannan haɗuwar da muka yi, mun haɗu ne domin mu wakilci 'yan uwanmu maza da mata waɗanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala ta dalilinsu Allah Maɗaukaki ya cika mana wannan gari namu da alheri, iyakacin mutanen kirkin da za mu iya tunawa, kai ba za mu iya tunawa, waɗanda suka halarta saboda wannan dalili. Wannan abin mu gode wa Allah ne, kowa ba san da arzikin da ya zo ba. Abu na biyu, ina son wannan rayuwar da muke ciki, wannan zaman da kuke gani, matasa, ya zama ainihin darasi a wurinku. Ba wai kawai mu zo mun ga mutane an yi wa'azi shi kenan an tashi ba. Ya zama darasi a wurinku. Ya zama me? Ya zama darasi a wurinku. Ku zama mutanen kirki. Ku zama bayin Allah na ƙwarai. Ku tashi tsaye, ku nemi na kanku, ku taimakawa ‘yan uwanku, ku taimakawa iyayenku, ku taimakawa al'umma. Baka da wani ciniki da za ka yi ka samu abin nan riba wadda babu irinta kamar ciniki da Allah. Ciniki da Allah. Kada ka tsaya ka sawa su Alhaji Dahir ido, su Ciyaman, su Kabir Gombe, su ne kawai za su iya taimakon mutane. Ko kuma a su dattijo gashi nan zaune, Alhaji Usman Sarki, ko su Chief Judge. Allah da ya ba su ya ba ku ko bai ba ku ba?
Sa hannunka aljihu, tambaya ka ji me yake cikin aljihunka yanzu, nawa kake baiwa Allah? Ba ka haduwa da mutane waɗanda ba su da abin da za su ci, magani, ka je asibitoci magani wannan ba su san yadda za su yi su samu ba. Kai sana al'umma, haka ne ko ba haka ba ne? Kuna da kuɗi, ɗauki abin da Allah ya hore maka ka taimaka, ka yi ciniki da Allah. Wallahi tallahi, duk wanda yake ciniki da Allah bai faɗuwa. Zai ta ganin abin mamaki wanda bai san yadda aka yi ba, domin Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar da ba waɗanda za su iya ire-iren waɗannan ayyuka na alheri, gina masallaci, gina makarantu, gina bayin Allah, ba da abinci da sauran ayyuka na alheri, sai waɗanda Allah ya zaba, sai waɗanda Allah ya sanya wa tsoron Allah a zuciyarsu. Wanda duk ya samu tsoron Allah, wallahi ya samu jari, jarin da babu kamar shi. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahi tambayi Alqur'ani, wannan magana tabbas haka take, wallahi ba ƙarya bane. Ka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai sanya maka mafita ta inda ainihin kake samun arziki ba za ka iya ma ƙididdigewa ba. Jin tsoron Allah kuma ko da da tsagin dabino, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba sai kana da miliyoyi ba. Tun kuna ƙananan nan ya kamata ku yi foundation kawunan ku. Kuna samun kuɗi ko ba ku samu? Kuna sayan abinci ko ba ku saye? Kuna sayan kayan kwaɗe ko ba ku saye? Kuna baiwa bayan Allah da kuke gani akan titi, akan titi ba abin da za su ci, suna yawo da takaddu na magani, ba yadda za su samu magani. Kuna ganin su akan hanya, kuna taimaka musu, kuna taimaka musu. Wannan bawan Allah, Alhaji Dahiru Mangal, shugaba, na zauna a Kano cikin birni kuma na san waje. Na zauna a Jos, kai ka san Jos, ba sai na yi dogon bayani ba. Ba maganan Katsina ba, ba maganan Kaduna ba, kuma ba idan ina ganin idan Dahiru Mangal ko kuwa. Wallahi ni dai ban taɓa ganin mutumin da ya sa alheri a gaban shi. Taimako, idan gwamna kake, Dahiru yana taimakonka. In shugaban ƙasa kake, yana taimakonka. In malami kake, yana taimakonka. In almajiri kake, yana taimakonka. Kai, ina ba ku shawara, wajen ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 da kun ji an ce Ɗahiru yana Kano ko yana Kaduna, ku yi ƙoƙari ku zo ƙofar gidan shi 12 na dare zuwa ƙarfe 1. Kuna ganin abin da nake gani ko ba ku gani? Suwa kuke gani? Mutane cike da cike jira, suna jiran Ɗahiru ya zo. Kuma wallahi da yawa da kanshi yake fitowa ana bin mutanen nan ana raba musu ainihin abin nan sadaka har ƙofar gida. Ku duba irin abin da yake wa al'ummar musulmai da cikin Ramadan. A yanzu nan ana ba mu tabbacin yana ciyar da akalla kullum mutum dubu nawa? 25,000. 27,000. Ban taba gani ba a Kano, ban taba gani ba a Jos, ban taba jin labari ba. Matakai duk wasu birane, ga shugaba nan, ga Malam Kabir Gombe, ga malam, duk wasu birane muna zuwa, kuma waɗanda ake cewa su wane ne, su wane ne, muna ganin su, muna jin labarinsu. Ba zan ganin ido ba. Zama ku ce Allah ya saka mashi da Jannatul Firdaus. Mahaifiyar shi, ku ce Allah ya ji kanta, Allah ya mata kyautar Jannatul Firdaus. Mahaifin shi, ku ce Allah Maɗaukaki ya ba shi Jannatul Firdaus. Don Allah ina so in tambaye ku, kuma ina son a ɗaga hannu a ce Allahu akbar wanda ya yarda. Ai ban yi tambayar ba tukuna.
Ko ba na yi tambayar ko ban yi ba? Don girman zatin Allah, wanda yake son ya zama kamar Ɗahiru Mangal ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Ku faɗa mini, digiri nawa yake da shi? Masters nawa yake da su? Me ya yi? Kasuwanci ko? Ya taimaki al'umma ko bai taimaka ba? Yana taimakon maza ko bai taimakon su? Yana taimakon mata ko bai taimakon su? Yana taimakon almajirai ko bai taimakon su? Yana taimakon sarakuna ko bai taimakon su? Yana taimakon jami'an gwamnati ko bai taimakon su? Wallahi, wallahi, wannan maganar gaskiya ce, ita ce gaskiyar al'amari.
Marasa lafiya da waɗanda ake ma tiyata.
Ba a maganar batun marasa lafiya. A tattara waɗanda za a yi wa tiyata babu kuɗi, ya ce a ji ai musu.
Ido, aikin ido.
Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, Allah ya saka mashi Jannatul Firdaus. Magana ta ta gaba, wadda ita ce ta kusa da ƙarshe.
Ta ƙarshe.
Wa'azozin da waɗannan bayin Allah suka yi mana darasi ne, ba fa tatsuniya ba. Za ga har akwai masu cewa wa'azi ne fa. Idan muka riƙe zai amfane mu. That's very good. Akwai waɗanda suke shuka wuta a gidajensu ta hanyar munanawa da wulaƙanci da ƙasƙanta da cin mutuncin iyalansu. Wallahi Allah zai tambaye su, kun ji abin da suka faɗi. Saboda haka ina son ku matasa da ba ku yi aure ba, kuma yanzu duk kuka gwada sha'awa saboda kun ji irin ainihin abin da ke cikin aure za ku yi. To kada ku manta da irin wannan darasi. Idan ka auri ɗiyar mutum amana ce, kuma wannan amana sai Allah ya tambaye ka akan ta. Kuma amanar tana da ainihin rubutun dokoki a cikin ƙalar Allahu da cikin ƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuka tsare, to Allah Maɗaukaki ya baka mata har ka samu ɗa ɗaya, biyu, uku, huɗu, to arzikin nan kana ɗauka ɗan ƙanƙanin arziki ne. Yanzu na ga wani yaro a kai, miƙe. Kai, kai ɗan gidan waye? Wannan dai babanka ko? Eh? To zauna. Sabo, ka ji tsoron Allah tsakaninka da girman zatin Allah, yadda kake da bala'in son kuɗi ɗin nan da sauransu. Idan aka zo wannan yaron aka saye shi biliyan 1, za ka shi biliyan ka ba da shi? Kun gane alherin da ke cikin ainihin abin nan aure? Kun gane alherin da ke cikin Allah ya baka ɗiya na ƙwarai? Ko ba ku gane ba? To, ina jawo hankalinmu duka gaba ɗaya. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya azurta mu da zuriya ta ƙwarai wadda za ta kasance ta cece mu a nan duniya ta hanyar addu'o'i da sauransu, a gobe kiyama ta yi mana sanadiyar a ranar tashin alkiyama. Malam Kabir, ranar tashin alkiyama, na zo farfajiyar tashin alkiyama, ana zaɓen waɗansu iyaye a sanya musu kambi na girmamawa a farfajiyar tashin alkiyama. Su waye, Malam Kabir? Wanda suka ainihin sa ‘ya'yansu suka haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma yanzu ba boko kake so ba? So da kana son ya zama honorable ko ya zama His Excellency ko menene? To shekara guda an haddace Ƙur'ani. Abin da ya rage kawai ya za a yi a tsare wannan hadda. Duk inda ake karatun duniyar nan kuma yana iya tafiya. Kuma duk yaron da ya haddace Alƙur'ani, duk irin karatun da ake yi zai tsaya ya kuma ba tare da ya ainihin abin nan gaza ya rasa samun nasara a kan shi ba. Saboda me? Alƙur'ani haske ne. Alƙur'ani shiriya ne.
Mai ilimi me yake so?
Yawa, to ai, ya magance shi.
Ku ce Allahu Akbar. Malam Kabiru ake faɗa sai gari ya waye.
Eh, yau kuma koma na gaya.
Ni sai a ce da Allah.
Tausaya bayan kai.
Kafa kafa huna ɗin nan suna da buƙatar hutawa.
Shi muke
Ku ce Allahu Akbar.
Shi ne Alhaji Ɗahiru ya ce in taso.
A madadin ciyaman Malam Balalau da Sakatare General da shugabanni na ƙungiya da ainihin dattawa da iyayen ainihin abin nan amare da angwaye da 'yan uwa na almajirai da sauran 'yan agaji da 'yan hizba, muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka muku da aljanna.
Yawa.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara albarka ga wannan auratayya. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Ni ma ku sanya ni a cikin addu'a. Allah ya sa in riƙa irin aikin alherin da yake yi.
Da mu an hadda mu. An hadda ni. Ce da to ai
Allahu Akbar. Allah ya sa mu dace. Mun gode ƙwarai, Allah ya muku albarka. Allah ya ko mai da kowa gida lafiya. Ciyaman, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai kuma da muka Damfare ku a nan wurin wajen hawa.
Wa'azin gobe na mata.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. A malam yana cikin gabatar da nasiha, muka ga shigowar mai girma Chief Judge na wannan jiha, Justice Musa Ɗanladi. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa. Abu na ƙarshe da za mu yi shine Alarama Ahmad Suleiman, malam ya ce ka zo, a shugaba ya ce ka zo ka rufe mana da addu'a.